Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 43. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasai da kanta sauke ajiyar zuciya yake yi, tunani yake cikin zuciyarsa yana kuma mamakin gangancin da yayi. Wai da gaske ya rabu da yarinyar shi a rayuwarsa ma me ta yi masa ne? Ya ɗago kansa yana kallon Abubakar, murya a sauke ya ce, "Abubakar, wai me ta yi min ne na sake ta?" Abubakar ya ce, "Sharrin shedan ne kawai da kuma son zuciyarka." Girgiza kansa yake yana faɗin, "Yanzu na gane kan komai, na gane, na gane." Abin da yake ta maimaitawa kenan. Ya miƙe da sauri. Mafsan ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Khalid, ka zauna mana, ina za ka je?" Kai tsaye ya ce, "Zan je gurinta ne, zan je in ga bebi na da ta haifa mun." Girgiza kansa ya ci gaba da cewa, "Yanzu ina son ta, ina son bebi na da ta haifar min, wallahi ina son su." Wannan sambatun da yake shi ke damun abokan nasa. Kwata-kwata ya kasa kwantar da hankalinsa a yanda yake a firgice. Idan ya fita haka dole jama'a za su dasa ayar tambaya a kansa. Abubakar ya ce, "Ka yi wanka ka shirya sosai, ka yi mata irin kwalliyar da take so, sai mu je inda take yanzu." Jikinsa ya duba minti 3 tsakanin ya wuce toilet ina zancen zuci. Mami ta shigo tana faɗin, "Gaskiya na ji daɗin zuwan ku yau, na ji bai yi wannan buge-bugen da yake ba. Don Allah kullum ku dinga zuwa kuna kwantar masa da hankali, kuna ɗebe masa kewa." Abubakar ya ce, "Mami, kar ki damu, Khalid ya wuce komai a gurinmu." Ta fita daga ɗakin tana murna Khalid ɗinta ya fara dawowa daidai. Ya fito ɗaure da towel ya nufi gurin kayan shi, ƙananun kaya ya ɗauko, jikinsa na kirma yake sanya kayan. Ɗaura belt ɗin ma ya kasa, Mafsan ya ɗaura masa. Kana ya ɗauko abin gyaran fuska ya gyara masa fuskarsa tsaf. Khalid ya fito tas da shi. Sai dai kana kallon sa zaka gane yana tattare da damuwa a fuskarsa, duk ya rame. Fitowa suka yi tare, mami ta dinga sanya masa albarka. Na Abubakar ya sanar mata da inda suka nufa, ta yi farin cikin hakan. Tana ta yi masa addu'ar samun nasara. Har sun je ƙofar fita, Khalid ya dawo da baya ɗakin da aka sauƙi Hanifa farkon zuwan ta gidan shi ya nufa. Cikin natsuwa ya buɗe ɗakin ya shiga. Ya yi tsaye tsakiyar ɗakin yana tunano duk abubuwan da suka faru tsakaninsa da ita. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya nufi wata durowa ya sanya key ya buɗe ta. Take ya zaro wannan akwatin mai ɗauke da gold ɗin da Tony mahaifinsu na ya yi mata kyautar su. Buɗe akwatin ya yi ya duba, har yanzu kuɗin sadakin ta na ciki kamar yadda ya haɗa ya aje mata. Ya rufe akwatin ya fito, mami dai kallon sa take tana addu'ar Allah ya sa ya ɗore a haka, ya daina ayyuka irin na mahaukata. Kafin su isa gidan sa Tahir sai da suka tsaya a Jifatu na ya narka mata kaya iri-iri ita da bebin tasa wacce ya kagauta ya gani. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga da motar, wanda ya daidai da fitowar sa Hanifar ita da Mansura da shi kanshi a Tahir ɗin, da alama unguwa za su je. Hanifa na sanye da wani uban lace blue dark ɗinkin riga da skirt, sosai ta yi kyau, ta ƙara kiba da cika. Kwarjininta ya fito. A Tahir na rungume da bebi Maryam wacce aka yi wa kwalliya mai burgewa. Yarinyar ta zama katuwa sosai kuma kamanninta na sake fitowa da ubanta, sai dai hasken fatar Hanifa ta kwaso. Khalid ya ji wata irin kibiyar kishi na sukarsa. Ya runtse idon sai ya buɗe ya sake ganin Hanifar shi tare da makiyin shi. A tunzure ya buɗe murfin motar zai fito. Abubakar ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Ka nutsu Khalid, don Allah kar ka je ka ce za ka yi wani abin da zai nuna kana cikin wani hali. Kar su yi maka kallon mara natsuwa. Idan kana jin zafi cikin zuciyarka, ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ka ji sanyi a zuciyarka." Dafa kansa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abubakar da Mafsan suka buɗe mota suka fito. Nan Attahir ya tsaya yana jiran isowarsu, suka gaisa babu yabo babu fallasa. Ganin Abubakar ya sa ta fito daga motar, fuskarsa a sake take faɗin, "Ya Abubakar, yaushe ka dawo gari?" Ya ce, "Jiya na dawo, za ku je unguwa ne?" Ta ce, "I wallahi, wata gawar mu ke aure, za mu je walima mu haɗu da Asalamiya ma a can." Ya ce, "Gashi kuma na kawo miki abokina ku gaisa, yana so ya ga bebin mu." Attahir ta kalla saboda ta san baƙin kishinsa a kanta. Ga mamakin ta sai ta ga ya saki fuskarsa ya ce, "In ga bebi, ku je ku gaisa, amma please kar ku tashe ta, baccin ta yayi nisa." Abubakar ya karɓi bebi din yana ɗan hararar Attahir ɗin, ganin zakewarsa ta yi yawa, haushinsa yake ji shi ma. Abubakar ya yi gaba da yarinyar, ita kuma ta bi bayansa. Tsakaninta da Mafsan babu magana saboda wani irin haushinsa take ji, ba za ta taɓa manta abin da ya yi mata ba. Tsayuwa ta yi jikin motar tana jiran abokin ya fito. Abubakar ya ce, "Baya jin daɗi ne, shi yasa bari in miƙa masa bebi ɗin." Ya buɗe motar ya miƙa masa bebi. Maryam karɓar ta ya rungume jikin saurinsa, idan sai ya buɗe su kan fuskar yarinyar. Fuskar ta ya tsira wa ido, gabansa na wata irin faɗuwa. Ya fara shinshina jikinta yana lumshe idonsa, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da zugi. Hanifa ta sunkuya tana leƙen cikin motar, "Ina yini, ya hanya?" Fuskar sana haɗe da ta bebi ɗin, ya ɗago a jirgirce jin muryarta da ta dake kunnensa. Da sauri ta yi baya, gaban ta ba wata irin faɗuwa. Ta juya da sauri za ta bar gurin. Abubakar ya tari gabanta yana faɗin, "Hanifa, dan Allah dan Annaba kar ki tafi, ki tsaya ki saurare mu dan.
Allah ki tsaya. Haɗa fuskar ta yi ta kankartar da idonta cikin sigar rashin haƙuri ta ce, Abubakar, ba na hanya na wuce ko kuma yanzu in ba ku mamaki. Wato kai ma mayaudari ne, ni za ku yaudara a karo na biyu. To bari ku ji, ni a yanzu na wuce tunaninku. Na gode wa Allah da bai sa na amincewa buƙatar ka ba. Ashe dama cuta ta za ku yi. Abubakar, na barka da Allah, kuma ka karɓo min ƴata daga hannun wancan mahaukacin mutumin. Dukkaninsu sun ji zafin maganganunta, musamman Khalid ɗin. Ya buɗe motar ya fito yana saba da bebin gaban Hanifar ya tara yana kare mata kallo sama da ƙasa. Ta tattaro yawun bakinta ta tofa masa a jiki, inda ta tofa masa yawun yake kallo kafin ya sanya hannu ya dangwalo shi ya lashe, yana mai tsira mata rikitattun idanuwansa da suka jinkirce da soyayyarta. Kawai da kanta ta yi tana jin kamar ta shaƙe shi ta huta. Attahir ko tun kafin Khalid ɗin ya fito daga motar ya gane plan ɗinsu, kawai dai ya ƙyale su ne, jin cewar Khalid ɗin na son ganin yarinyarsa yasa ya bar Hanifar zuwa da yarinyar. A dukkaninsu za su yi masa dabara duk da ya fahimci inda suka dosa. Khalid ya dawo da niyyar mayar da matarsa a inda yake ganin ba zai iya janye ƙudurinsa kan yarinyar ba tunda yana son ta. Wani irin kallo ta watsa masa a fusace ta ce, ba na hanya na wuce, macuci, maciya amana, na tsane ka har abada. Ya saki wani classmate wanda ya sa ta yi saurin ɗauke kanta, ƙirjinsa ya nuna da hannu cikin yanayin muryarsa da take bala'in so ya ce, ni ne mahaukaci, baby. Ta da tsigar jikinta na wani irin tashi, filin da sha'awarsa na taso mata, soyayyarsa mai zafi ta dinga tunowa. Cikin dauriya ta kalle shi shekeke tana faɗin, kai ne mahaukaci Khalid, saboda duka siffofinka na mahaukata ne na faɗa ɗin. Girgiza kansa yayi yana jin ciwo a zuciyarsa ya ce, ok, na gode baby, ki yi haƙuri da abin da ya faru a tsakaninmu. Na san na yi kuskure, na ɓata mai, kin san dai duk ɗan adam ajizi ne. Dan Allah ki yafe min, ina son ki baby, ki yi haƙuri ki dawo hannuna, ina son ki. Ki ci gaba da rayuwa da ni, insha Allah zan canza miki tunani, za ki same ni mai riƙe amana. Wani irin kallo take masa na mara hankali ta ce, Allah ya kiyashe ni faɗawa halaka. Khalid, ko lokacin farko da na bijirewa iyayena akan ga ƙuruciya ce ko ban san waye kai ba, amma ka sa a ranka ni Hanifa na fi ƙarfin ka. Wancan karin ma kuskure ne, na yi zato ina nadama. Ka je can ka nemi lalatacciya irin ka. Kirjinsa ya nuna cikin jin ciwon kalamanta ya ce, ni ne lalatacce? Tsaki ta ja za ta wuce, ya sake tara gabanta yana marairaita fuska ya ce, ni kike wa haka ko? Kar ki manta da cewar ni ne Khalid masoyinki na tun farko. Kar ki yi min haka babe, ki gane cewar duk abin da ya faru tsautsayi ne da sharrin shaiɗan. Ta kasa shi ta hanyar faɗin, ai kai ne shaiɗan ɗin, domin sharrin ka da takaidanka ya fi na shaiɗan ɗin. Ka sani ni na fi ƙarfin dukkanin wani sharrin ka. Wannan karon kalamanka sun batsa masa rai sosai. Ya kalle ta da jajayen idanuwansa, ya kalli bebin da ke kafaɗar shi ce, wannan yar wace ce? Gabanta ya faɗi cikin tsawa ya ce, ina miki magana ki bani amsa. Ta ce, wannan kuma kai ka sani. Wucewa za ta yi tara hanya, jikinsa na kirma da alama hankalinsa ya soma gushewa. Ya ce, ina za ku je da wancan ɗan iska? Kai tsaye ta ce, kai ne ɗan iska ba mijina ba. Abubakar ya ce, ke Hanifa kina da hankali kuwa? Shin kina tunanin kina da wani miji banda Khalid? Murmushi ta yi tana kallon shi ta ce, ban yi tsammanin za ka janye ƙudurinka a kaina ba. Ashe dama da ƙarya kake kai. Allah na gode maka da yasa ban amince maka ba. Na bijirewa masoyina Attahir. Dama na san yadda kake jin tsoron wannan mara hankalin zai iya sauya maka tunani. Kai Abubakar, na tsane ka. Ran ta ɓaci take magana. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Khalid ya juya yana kallon Attahir da ke jingine jikin mota ya harɗa hannaye. Wani irin takaici da kishi suka sake ninkuwa a zuciyarsa. Ya juyo da idanuwansa da suka jinkirce faɗi yake, Ok, ni za a yi ma haka ko? Abubakar, kana ji ko? Mafsan, ka ji ko? Ni Hanifa ke kira da mahaukaci, okay? No problem. Mafsan ganin abokin nasa ya so zambato ya sa ya riƙe hannunta, fusgewa ya buɗe motar zai shiga, har yanzu baby na kafaɗar shi. Da gudu ta je tana ƙoƙarin cire baby daga jikinsa. A hagunce jiyo ya kurfa mata wani irin mari da ya sa idanuwan ta ya soma zubar da ruwa. A gigice ta matsa da gurin, gabanta na faɗuwa ganin yadda jikinsa ke wata irin kirma, hatta da leɓensa da hancinsa kumatunsa motsi suke. Jijiyar kansa ta miƙe raɗa-raɗa da ita, idanuwansa ya yi jajir. Ganin irin halin da ya shiga ne ya sanya Abubakar da Mafsan buɗe motar da sauri suka shiga domin ba sa so ya kwance musu a nan. Idan abin ya motsa ya dinga surutai kenan marasa kan gado. Ihu ta kurma ganin suna ƙoƙarin kunna motar su gujar mata da yarinyar ta. Ta daki motar da hannunta da gudu ta riga gurin Attahir da ya lura da abin da yake faruwa. Hannunsa ta riƙe tana faɗin, yaya Tahir, za su gudar maka da bebinka. Wayyo mugaye ne, za su gidan min da bebi na.
Za su gudar min da 'yata. Kafin ma Tahir ɗin ya ƙarasa gurin, tuni Mafsan ya ja motar a guje ya fita daga gate ɗin gidan. Hanifa ta kurma ihu ta faɗi gurin tana goshen kuka. Mansura ta fito daga motar da ƙyar ta tattashe ta suka shiga cikin gidan. Shi kam Attahir ya rasa ma abin da zai ce tsabar daurewar kai. Ya san domin su ɗaga mata hankali yasa suka gudu da bebi. Tuntun ya san halin su, su uku nan ba su da kyau. Duk wani abu da suke ko a dacin ɗin ma suna yi ne da umarnin Khalid ɗin. Kan wannan lamarin ba shi da ta cewa kan Maryam ɗin 'yarsa ce, amma yana ganin dole yarinyar ta dawo hannun mamanta ko don abincinta. Sosai Hajiya Aziza take mamakin lamarin, duk laifin ta ɗora shi kan Hanifa ne. Tana ganin da ta tsaya ta saurare su da siyasa da kisa ba za su tafi da yarinyar ba. Wataƙila abin da ta yi masa ne ya tunzura shi ya gudu da yar. Kukan da take yana taɓa shi sosai, ya ce ki daina kuka, duka barazana ce, dole cikin daren nan su dawo miki da ita saboda abincinta da ke jikinki. Mansura ta ce kuma kar ki manta da cewar bebi maƙiwiya ce, kuka za ta yi ta yi musu. Hanifa dai kuka take duk ta rasa wani tunani za ta yi. Bebi Maryam na rungume jikinsa, idanuwansa a lamshe, daga zarar ya tuno kalamarta inda take faɗin mijina Attahir sai ya zabura. Abubakar da ke kusa da shi ya fara tofa masa addu'a, idanuwansa ya buɗe yana kallon Abubakar ɗin cikin sanyin murya ya ce, Abubakar, kai ma ka fara yi min kallon mahaukaci ko? Girgiza kansa ya ce har abada babu wannan a tsakaninmu da kai. Lips ɗin shi ya ci zalunci, idanuwansa karo na ba adadi ya buɗe. Zuciyarsa na wani irin zafi, ya ce Abubakar, wai shin da gaskiya yarinyar nan take ta daina sona za ta auri wai? Dama haka mata suke, ba sa yafiya. Wallahi na gane kuskure na. Abubakar ya ce ƙarya take, ni na san ba za ta daina son ka ba, kawai dai wannan ustaz ɗin ne ya ruɗa ta. Ya ce Abubakar, na tsani Attahir, kai ne shaida, tun ba ma shiri da shi. Idan Hanifa ta aure shi ta cuce ni. Kafaɗarsa ya dafa yana faɗin insha Allah hakan ba zai faru ba. Shiru suka yi minti 3, ya ɗago fuskar Bebi Maryam yana kallon ta yana sakin murmushi. Ya kalli Abubakar ɗin ya ce gai, ina son bebin nan sosai, ta yi kama da ni matuƙa. Dariya Abubakar yayi ya leƙo da fuskar bebin yake kalla yana faɗin sosai take kama da kai, amma ta fi ka fari. Ya ce yarinyar ta ni ne zan raina ta, daga yau ta dawo gurina. Mafsan da ke direbin ya ce kayi min daidai aboki. Suna hirar Bebi Maryam suka isa gida. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.